إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, فاتقوا الله عباد الله, وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى, وراقبوا الله تعالى في السر والنجوى فإنه يعلم السر وأخفى. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu kula da sha'anin, mu kiyaye alaƙarmu da Allah jalla wa'ala a ɓoye da a sarari, domin Allah shine ya san sirri, ya san abin da ya fi ɓuya ma daga sirri. Allah Maɗaukakin sarki ya sifantu da sifar alhilmu, shine haƙuri. Haƙuri wanda aka yi shi, haƙuri wanda aka yi shi saboda sani da kuma sauraron wato tabbatar hikima da yaƙini akan cewar rashin zartar da abinda mutum yake so ya zartar, rashin zartar da abinda ake zartar da ake tunanin a zartar da shi shine maslaha. Allah ya sifantu da wannan sifa. Daga cikin sunayensa akwai Alhalim, shine wanda baya gaggautawar uquba tare da ikonsa akan ya gaggautar da uquba. Allah ya ce da Allah zai riki mutane sanadiyar abubuwan da suke aikatawa a bayan ƙasa, to babu wata dabba da za ta yi saura a cikin ƙasa, sai dai yana musu jinkiri har ya zuwa ga ajali abin ambato. Allah Maɗaukakin sarki rana ɗaya a wajensa kamar shekara 1000 ce. Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Suna ganin alƙawarin Allah manisanci ne, mu kuma muna ganin sa makusanci ne. Saboda cikakken sanin sa jalla wa ala, shi yasa baya gaggawar hukuba. Kuma ya farlanta ma kansa, ya wajabta ma kansa, ba wanda ya isa ya wajabta ma wani abu akan Allah, sai dai Allah yana wajabta abin da ya so a kansa. Ya wajabta ma kansa cewa rahmarsa ta riga fushinsa, saboda haka sai ya yi jin ƙai, ya yi rahama kafin ya aiwatar da, kafin ya zartar da fushinsa. To wannan sifa ta haƙuri wadda aka gina ta akan rinjayen tunani, akan rinjayen sanin daidai, haƙuri wanda aka gina shi akan ilimi, sifa ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sifantar da bayinsa annabawa da manzanni. Allah ya ce dangane da Annabi Ismail, fabashsharnahu bi ghulamin halim, muka yi masa bishara da samun ɗa wanda yake mai haƙuri. Kuma yayin da tawagar Abdulqais suka zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai al-Ashaj wanda yayin da 'yan tawagar suke gaggawa su je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi sai ya ce a nuna masa makewayi. Ya je ya cire kayansa, ya yi wanka, ya sanya sababbin tufafi, sannan ya zo ya karɓi musulunci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin nan duk manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi yana kula da shi. Sai da ya zo sai ya ce, kana da waɗansu sifofi, waɗansu tadodi guda biyu kyawawa da Allah da manzansa suke son su. Sai Ashajju ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanne ne waɗannan sifofi? Ya ce haƙuri da yin sannu-sannu wajen al'amura. Wannan sifa ta haƙuri kyakkyawar sifa ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da ita. Lokacin da aka yi fathu Makka, sahabbai sun je da niyyar cewar za su yi yaƙi don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har su mutu. Amma da aka zo aka bashi matakai na sulhu ya karɓa, Har sahabbai suke ce masa, yaya za mu yadda mu karɓi ƙasƙanci bayan kuma mun san mu akan addininmu muke, akan gaskiya muke? Ya ce, ni manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai tozarta ni ba. Bayan an yi wannan sulhu wanda sahabbai suke ganin kamar ƙasƙanci ne ga musulunci da musulmi, Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina, mun yi maka fatahi, fatahi mabayyani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Umar ya karanta masa, ya ce, ya Rasulullah, wannan fatahi ne? Ya ce fatahi ne. Wannan shine alamar hilmu. Yayin da ake ganin saboda motsawar fushi yaƙi shine zai kawo magani, to nutsuwa da bi sannan sulhun Hudaybiya ya nuna mana. To abin da ya sa na janyo hankali akan wannan ɗabi'a ta haƙuri da sannu-sannu, saboda mawuyata wanda aka yi ɗaruruwan shekaru ana yi sanadiyar mataki da shugabanni suke ɗauka. Mu duba abin da Hitler ya yi, mu duba abin da Stalin ya yi, mu duba abin da Pol Pot ya yi, mu duba abin da George Bush ya yi a Iraq, mu duba abin da Obama ya yi a Libya da Yemen, mu duba irin matakan da fitintunu ga al'ummominsu, irin abin da suka kawo. Mu duba yanzu abin da yake faruwa a Ukraine. Don haka sifantuwa da sifar haƙuri da sanya ma rai linzami yayin fushi da ganin ana da ikon azartar da fushi, sifa ce sifar annabawa, kuma sifantuwa ne da abin da Allah ya sifantu da shi na haƙuri da aka gina shi akan ilimi. Munasabar wannan shine abin da ya faru a Nijar na juyin mulki na sojoji da suka yi, da matakin da wato ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, suka ɗauka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kan cewa na sanya ma Nijar takunkumi ko da ta kai za a yi amfani da ƙarfin soja, ƙarfi da yaji, a shiga cikin ƙasar a yaƙe ta don a kawar da wato waɗanda suke juyin mulki, a dawo da hukuncin dimokuraɗiyya. Babu shakka tsarin dimokuraɗiyya tsari ne da ya haifar da wato bin doka da yin abu bisa lalama da neman zaman lafiya. Amma dimokuraɗiyya ba wahayi ce daga Allah ba da har za a ce za a sa al'umma cikin halin ƙaƙanikayi domin kare ta, domin ita fitina gudunta ake yi. Babu hikima akan cewa a yi amfani da ƙarfin soja don a sa a jefa wannan eriyar tamu a cikin yaƙi. Muna ganin abin da Ukrainiya suka shiga ciki, domin akwai yiwuwar yaƙin nan da ake so a yi, yaƙi ne da wata ƙasa take so a yi mata, su kuma ba za su tasirantu da yaƙin ba. Sau da yawa idan aka yi yaƙi, wanda suka tsokano abin da wanda suke so suke fa'idantuwa da abin tsallakewa suke yi su bar gama garin mutane a cikin halin ƙaƙanika. Don haka mu guji yaƙi, mu tashi tsaye ‘yan uwa da addu'a, Allah ya mana maganin fitina. Mu tuba zuwa ga Allah, kada Allah ya buɗe mana ƙofar fitina. Yaƙi fitina ne. Farkon bayyanarsa yana fitowa kamar yadda ake ganin 'yar budurwa, kowa yana ganinta yana ɗaga kai yana kallonta, har sai tukuna ya kankama, sai ya koma ya zamanto kamar tsohuwa marasa haƙora, wanda ba wanda ma yake sha'awar in ya ganta ya sake ɗaga ido ya ganta. Imamul Bukhari ya ce masu hankali suna tuna waɗannan baitoci waɗanda Ake faɗa na sifa, na bayanin sifar yaƙi. Nijar ɗin nan, muna jawo hankalin shugaban ƙasa. Nijar ɗin nan alaƙarta da Najeriya daɗaɗɗa ce. Kusan al'umma ce guda da al'ummar Nijar da al'ummar arewacin Najeriya. Da yawa akwai mutane waɗanda suke a cikin Najeriya, asalinsu yana komawa ya zuwa ga Nijar. Kamar yadda da yawa a Najeriya akwai mutane da asalinsu yana komawa a Najeriya, 'yan Nijar da asalinsu yake komowa zuwa ga Najeriya. Ya Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, inda aka haife shi a cikin Nijar yake. Kuma yayin da ya tashi yin jihadi, waɗansu daga cikin imarorin da suka zamanto ƙarƙashinsa a cikin ƙasar Nijar suke. Saboda haka, a dalilin me za a zo a rinka kurarin za a tayar da yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar? Nema ake yi wato a sanya gaba da raba kai tsakanin mutane waɗanda suke su ɗaya ne, addini ya haɗa mu, yare ya haɗa mu, al'ada ɗaya ta haɗa mu. Kamar yadda shugaba Tinubu da ya je Benin, mawaƙi ya zo da irin waƙar al'ada ta Yarbawa, ya yi dogon tafiya, kuna gani, kun gan shi da yawa, kun gan shi a clip, ya nemi masa kirari irin na Yarbawa, saboda alaƙa da take daɗaɗɗa tsakanin ƙasar Benin da ƙasar da arewaci da kudu maso yamma ta Najeriya. Mutane ne ɗaya, duk Yarbanci suke yi. Ai ba za su so ba yaƙi ya ɓarke tsakanin Najeriya da Benin, wanda zai sa a samu rabuwar kai da adawa tsakanin ƙabila guda, wanda waɗansunsu suna Benin, waɗansunsu suna Najeriya. Lokacin da aka zo lokacin Abacha, a lokacin Babangida, da aka zo za a yi yaƙi da Najeriya da Kamaru, da ake tunanin a yi, fitinar ta ɓarke a jihar Cross River. Matar shugaban yaƙin da yake ‘yar Cross River ce, ba ta so a yi yaƙi a inda mutanenta za su cutu. Haka ta shiga ta fita, sai da mijinta ya sarrafar da tunanin hafsoshin soja gankan a yaƙin nan, a san yadda za a warware matsalar ta wata hanya ba ta yaƙi ba. To wannan masu kishin al'ummarsu ne, to mu ma muna kishin al'ummarmu. Abu dukkan hanyoyi, ba mu ce a goyi bayan saboda su ta fuskar siyasa suna da mahangarsu. To amma dukkan abin da yake mushkilan siyasa a warware shi ta hanyar siyasa da sulhu, kuma ba zai gagara ba. Akwai waɗanda suke suna da matsayi a ƙasar nan, suna da matsayi a ƙasar Nijar. A sanya su su san yadda za su a samu yadda za a warware wannan mushkila ta hanyar siyasa da hanyar lumana, amma ba ta hanyar yaƙi ba. Abinda duk zai jefa al'umma a cikin yaƙi yayin da muke cikin tsanani na wato tsananin tattalin arziki da wahala da rashin abinci, sannan kuma a zo a jefa al'umma a cikin yaƙi, ga fitinar 'yan ta'adda, wanda ƙasar Nijar ɗin nan ta rinƙa kawo ɗauki ga garuruwan Najeriya yayin da 'yan ta'adda suke far musu. Sojojinsu sun ba da ɗauki ga Najeriya akan maganin fitinar ta'addanci, wanda yake shugabancin Najeriya ya san wannan sarai. Amma me ya zafi a ɗauki matakin har a ce wai za a yanke ma Nijar lantarki? Bayan Nijar ɗin nan, idan 'yan tsagera suka ce to su kuma za su datse kogin Niger su yi dam, shikenan lantarkin Najeriya ya tashi, don babu zancen Kainji. Idan Nijar ta yi dam, ta datse river, kogin Niger, Kainji ya tashi. Duk kuɗaɗen da ake ɓatarwa har yanzu, ƙashin bayar wutan Najeriya Kainji ne. Saboda haka yayin da aka datse wannan dam ɗin, wannan abin da zai kawo mana shine daɗa tarwatsewar tattalin arziki. To mun ji su suna da janareta.
Suna da gas, domin yawa-yawan lantarkin da Lagos take samu da Ogun daga wato tashoshin wuta ne da ake amfani da gas. Sun gina can, mu ba a gina mu ba. Madogaranmu Kainji bayan dogaro ga Allah. To amma har a ɗauki wannan mataki saboda ana ganin kan cewa wai za a yi maganin Nijar. Ta yaya ake irin wannan makancewa? Ba a duba mu maslahar al'ummarmu, sai dai a duba maslahar abin da zai tsare mulkin masu mulki kawai. Domin muna daɗa ƙara kira, ba ma goyon bayan abin da zai jefa wannan mantika a cikin yaƙi. Tuni gashi nan Mali da Burkina Faso sun ce babu su, kuma idan aka kai hari ga Nijar, su ma an kai hari gare su. So ake mantikar gabaki ɗaya, mantikar gabaki ɗaya Afirka ta yamma ya zamanto yaƙi ya ɓarke a tsakankaninsu. Su kuma da suka tara abun duniya da suke da passport na ƙasashe masu yawa su tsallake su bar al'umma suna cikin halin ƙaƙanikai. Saboda haka muna kira ga hukumar Najeriya da suke shugabancin ECOWAS su sake nazari, a mai da hankali akan yadda za a warware wannan mushkila ta fuskar siyasa da ta fuskar tattaunawa, amma ba ta fuskar amfani da ƙarfin soja ba. Amfani da ƙarfin soja masifa ce, kuma muna neman tsarin Allah ya kawar mana da masifa. Wanda kuma za su kawo mana masifa, Allah ya kawar mana da su. Wanda duk za su kawo mana masifa, Allah ya kawar mana da su. Allah ka san su, ka san su, ba mu san su ba. Kai kake da iko a kansu, ba mu da iko a kansu. Allah ka kawar mana da dukkan abin da zai kawo mana masifa da fitina a cikin wannan al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi tsarin Allah daga fitina ma zahara minha wa ma batan. Ku nemi tsarin Allah daga fitina ta bayyane da ta ɓoye. Allah, muna neman tsarinka daga fitina. Allah ka yaye mana. Allah kar ka jefa mu a cikin wato hali na tsanani da sanadiyar abin da wawaye suke so su yi a cikin al'ummarmu. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم انصر دينك وانصر من نصر دينك. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم وفق ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم هيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم أبعد عنهم بطانة السيئة التي تدلهم على الشر وتعينهم عليه. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا وأغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا غدقا عجلا عاجلا غير آجل، عاجلا غير رائس، برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعله متاعا لنا إلى حين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.